Mai girma gwamna daga zuwansa wallahi yayi abubuwan da ya bamu mamaki, musamman mu a cikin birnin Dutse. To alhamdulillah, sunana Bello Garba Alihu, tsohon shugaban alhazai na ƙaramar hukumar Dutse, tsohon mai taimaka shugaban ƙaramar hukumar Dutse akan harkar matasa, kuma shugaban ƙungiyar wayar da kan matasa akan harkar siyasa na jihar Jigawa.
Bello Garba Aliyu, me ke tafe da kai?
To alhamdulillah, wajibi mu gode wa mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar A. Namadi FCA, duba da yadda yake shimfiɗa ayyuka na alkhairi a faɗin wannan jiha tamu mai albarka. Both side, kowace local government, mai girma gwamna yana ƙoƙari domin ya tabbatar da ya inganta rayuwar al'ummar jihar Jigawa. Wannan wajibi mu gode wa mai girma gwamna a bisa ayyukan alkhairi da yake a faɗin wannan jiha tamu, musamman mu a nan birnin Dutse ko kuma a Dutse Emirate. Mai girma gwamna ya yi abubuwa na alkhairi. Wannan a tarihin siyasar jihar Jigawa ba zai taɓa cika ba sai ka sa mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar A. Namadi FCA, duba da yadda yake shimfiɗa ayyukan alkhairi a faɗin wannan jiha.
Alhaji Garba, wanne irin aiki ake har kake wannan godiya haka?
Yau mai girma gwamna aikace aikacensa a jihar Jigawa ba za su lissafu ba, sai dai ka takaita su. Kasancewar mai girma gwamna ya yi abubuwa daban-daban, wannan abu iya karamar hukumar Dutse idan ka ce za ka yi aiki, wannan ɗan takaitaccen lokacin ba zai baka damar kammala faɗarsu ba. Domin mai girma gwamna a farkon zuwarsa a cikin wannan jiha ta mai albarka ya fara ƙirƙirar gadoji, wanda ya ce ya kamata a samar da gadoji a both side a faɗin jihar Jigawa domin a tabbatar da harkar sufuri an gyara ta, an inganta ta, mutane sun samu kwanciyar hankali. Domin a wannan shekarar da mai girma gwamna ya shigo, ina ɗaya daga cikin wannan aka zaga da ni ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa, Injiniya Gambo Sha'ibu Malam Sarkin Shanun Dutse, wannan aka tabbatar da cewa akalla an gyara gadoji wanda sun kai guda 43 a wannan lokaci. Mai girma gwamna, wasu mutane marasa kishi
Ka zayyano su zaka je.
Ai duk wanda yake bin hanyoyi a faɗin jihar Jigawa ya san an yi wannan lokacin da idan zaka je Gumel sai ka zaga ta Ringim, idan zaka je Haɗeja sai ka yi zagaye, idan zaka je gurare da dama a faɗin jihar Jigawa an yi. Daga nan idan ka tashi daga Kyawa ma zuwa cikin Gujungu ko kace zaka tafi Gumel, akalla gadojin da suka karye sun kai guda 9. Duk wanda yake tafiya, wannan ba a gindin bishiya ake bashi labari ba ko a teburin mai shayi ko a dakali, mutum ne da yake zagawa ya tabbatar da cewa mai girma gwamna ya irin wa'annan aikace aikacen. Mu dawo karamar hukumar Dutse, mai girma gwamna daga zuwansa wala ya yi abubuwan da ya bamu mamaki, musamman mu a cikin birnin Dutse. Wani titi da aka shimfiɗa shi tun daga shatalin titin da ya tashi da babban titin da ya tashi daga a cikin Yadi ya tafi unguwar Garu, wannan titi ne da ya bawa al'ummar wannan yanki da ma mu kanmu magoya bayan mai girma gwamna cewa ya yi matuƙar ba mu mamaki, domin a wannan lokacin da aka zo kowa tunaninsa cewa babu wannan ya isa wannan titin, wannan titin ba zai yi ba. Amma a yanzu muna tafiya a cikin wannan titin salama salama, titi ya yi inganci, ya yi kyau, ya yi duk abin da yake da buƙata. Idan muka dawo hanyar Kargo, mai girma gwamna ya ƙara fitarwa da wannan unguwar, kowa tunaninsa cewa wannan gwamnati ma ba za ta iya wannan aikin ba, amma a yanzu wannan titin mai girma gwamna ya tabbatar da shi, an ciko wannan ramin, an yi drainage, an musu kwalta a cikin Kargo. Duk ɗan Dutse ko kuma duk ɗan Jigawa wanda yake shigowa birnin Dutse ya tabbatar da wannan titin. Yau idan ka ɗauko tun daga Shuwari, an ɗauko street light, wato sololi ana sa su. Yau idan ka shigo birnin Dutse, kowanne lungu da saƙo an inganta su ne. An bar harkar cewa sai an yi amfani da mai domin kuɗin Jigawa ya daina zirarewa a banza. Yau mai girma gwamna ya tabbatar cewa an dawo da harkar sola. Yau idan ka dawo tituna fa daban-daban a cikin birnin Dutse, wallahi aka ce zaka irga su sai ka bata ma. Yau idan ka dawo tsangaya, ka je ka ga katafaren bene da aka shimfiɗa a hanyar ABD wanda ta tafi Madobi har ta tafi birnin Kudu, an yi ingantaccen gini wannan aka ɗauko malaman tsangaya su ma aka ɗauke su sama da mutum 500 aka ba su aikin yi. Yau idan ka ɗauko tun daga harkar JC, mai girma gwamna zuwan farko ya ɗauki mutane matasan mu kimanin mutum 3,000. Wannan fa mai girma gwamna yana yi ne domin ya samar wa matasan mu aikin yi, kuma al'ummar jihar Jigawa suka yi alfahari da haka. Yanzu a haka
Yan jiya wasu suna kuka ba ɗauke su aiki.
Ai da yawa dama shi haka take, ai babu yadda za a ce sai an ɗauki kowa. Mai girma gwamna ya ba mutum sama da 3,000, banda NJ Health, banda NJ Agro, wannan aka ɗauki babura kimanin mutum. To ai mu abin da muke magana, mu muna maganar abin da yake sadida, abin da yake a ƙasa, kuma muka samu mutane 'yan kishin ƙasa, aka kawo mutane masu son taimakon al'umma. Yau idan ka ɗauki Injiniya Gambo Sha'ibu Malam Sarkin Shanun Dutse, kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa, yanda yake tabbatarwa da cewa an yi ingantattun tituna a faɗin jihar Jigawa.
Lungu da saƙi, babu dare babu rana. Yau mutumin nan ko da yaushe ƙoƙari yake fito, domin dama dattijo ne, mutum ne mai experience, kuma ƙwararren injiniya ne na duniya, ba ma Najeriya ba. Injiniya Gambo Shu'aibu Malam, hakika wajibi al'umma jihar Jigawa su ƙara gode maka yadda suke alfahari da kai. Yau idan ka ɗauko wani tsari da aka fito da shi a harkar ilimi, aka fito da wani ɓangare na ɗan motsi student care, wannan aka fito da shi ƙarƙashin mai taimakawa gwamna akan a harkar ɗalibai, Ambassador Salisu Muhammad Sika, yaro da halin manya. Wannan a yanzu ya fito da wani tsari da ake taimakawa al'umma. Wannan a satin da ya gabata, Ambassador Salisu Muhammad Sika, ba ma 'yan jihar Jigawa, 'yan arewacin Najeriya da yawa sun yi koyi da irin abubuwan da yake na alkhairi. Hakan ta sa irin wa'annan yaran, mutanen da suke tunanin akwai matasan da ba za a ba su dama ba, a yanzu fa lokaci ya da dole wallahi sai an ba irin. Ai Ambassador Salisu Muhammad Sika ya yi abubuwa daban-daban na alkhairi a faɗin jihar Jigawa. Ya yi amfani da ƙarancin ofis ɗinsa da wasu suke cewa bai kai ba, ko kuma bai isa ba, ko kuma SA ne waye shi. Abubuwan da Ambassador Salisu Muhammad Sika yake, musamman na amfanar da al'umma, musamman na samarwa matasa aikin yi, musamman na bawa matasa jari, Ambassador Salisu Muhammad Sika ya wuce wannan lokacin. Yi yake domin a tabbatar da cewa an inganta rayuwar al'umma.